Muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, dan Allah mutum ne ya sayi waya da matsala ba a gaya mai ba, sai shi ya sai da ita, malam ya abin yake? Na gode. Ma'ana in na fahimta shi ma sai ya siyar da ita da matsalar kuma bai yi bayanin ba. To ya an cuce shi, shi ma yayi cuta. An cuce shi, shi ma kuma yayi cuta. Kuma dukkaninsu su biyun sun yi abin da bai dace ba, sun shiga ƙarƙashin hadisin man gashana falaisa minna. Duk wanda ya mana algus, ya ɓoye mana aibin abin ciniki bai faɗa ba, in ji annabi ya ce to ba mu ba shi, baya tare da mu. Da haka ƙa'ida shine idan kai an cuce ka, kar kai cuta. Musulunci bai yarda da haka ba. Manzo Allah ya ce addil amanata ila man itamanaka wala taqum man khanaka. Ka ba da amanar duk wanda ya amince maka, kamar masa da abin amanarsa. Kuma duk da haka wanda ya cuce ka kai kakka cuce shi. To ina kuma ga wanda bai cuce ka ba, ka cuce shi. Da haka cutar da aka yi maka daban, kai ma kuma zaka je lahira a matsayin macuci. Ka cuta, an cuce ka. Kuma inda al'amarin yake, in baka yi wasa ba, in kai kana ganin kamar an yi ɗaya da ɗaya, to ba dole ba ne ya zama an yi ɗaya da ɗaya. Zai yi shi wanda ya cuce ka Allah ya yafe masa, kai kuma ya ƙi yafe maka. Domin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, sai ya ga dama. To shi kuma ganin damar Allah sai iya yafe wancan, kai bai yafe maka ba. Shi yasa mutane su daina yadda da jin cewa tunda an cuce ni, ni ma sai na yi cuta. A'a. Tunda an yi min ba daidai ba, ni ma sai na yi ba daidai ba. A'a, sai Allah ya yafe wancan, kai ya ki yafe ma. Ya za ka yi? Kaga kai ka kwana a ciki. Kai ka kwana a ciki. Da haka mu daina irin wannan gangancin. Mu daina kallon laifin wani dan mu ma mu samu lasisin yin laifi. Ai wane ni wane ma yana kaza, ni ma bari in kaza. Wannan yana daga cikin hujjar shedan idan ya so ya batar da kai. Sai an tabbatar maka da laifinka sai ce to shikenan, to ni ma ai ba ni kadai ba ne, ai su ma suna kaza. A'a, wannan kuskure ne. Kuskure ne ƙwarai da gaske. Wanda wannan yana daga cikin abin da yake fama da mu a wannan ƙasar. Duk mutumin da ya samu wata dama ta yi cuta, abin da yake tunawa to ai shi ma ba shi kadai ba ne, ai wane ma yayi cuta, ai su wane ma sun yi cuta. Cewa ko wani babba da aka taɓa tambayarsa, to ana tambayar ku, ana zargin ku kun yi sace-sace kaza kaza, ya ce to ai ni biya na ciko ma za a yi mun. Ka ji wani wahayin shedan, wai shi ciko ma za a yi masa, ɓarawo wai a yi masa ciko. Ta ya za a yi ɓarawo ciko? Kawai shedan da ya kai ka ya baro. Ina ma ka ce to Allah ka yafe mana, ka yi tuba. To in Allah ya ga dama sai ya yafe maka. Amma matsalar kana laifi, kana proud da laifi, kana laifi kana jin kai ba kai komai ba ma. Manzo Allah ce iyyakum wa muhaqqiratiz dhunub. A hirɗinku da raina laifi. Raina laifi fusata Allah yake, ya ma fi laifin bacin rai a wajen Allah. Ka sha giya daban, kuma ka rinka ganin shan giya ma meto, to wannan ya fi laifi a wajen Allah. Gwanda ka sha giya akan ka ce to sai ma me dan na sha. To ko ba ka sha ka ce sai ma me, to laifinka ya fi na mai sha. Ina fata an fahimci wannan. To da haka mu kiyaye ƙwarai da gaske. Shi yasa malamai suke cewa idan wani ya saba wa Allah akan ka, to kai kuma kakka saba wa Allah akan sa. Kai ka bi Allah akan sa. Ina fata an gane. Yawwa. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yace malam Allah ya karo ilimi ya kuma tsare ka daga sharrin masharanta. Amin. Allah ya tsare mu baki da masharantan ma Allah ya shirye su. Sai ce tambaya ta ita ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisi ya ce Allah ya tsine wa mai ƙara gashi da kuma wadda ta ƙara mata. Shin menene kuma hukuncin wanda suke haɗa kayan ƙarin gashin ko siyarwa? Na gode, Allah ya kai ka gida lafiya. Su ma suna da laifi. Laifinsu ma zai iya fin na wa'yancan. Laifinsu ɗaya ne da na mai sai da giya. Laifinsu ɗaya ne da na mai sai da mushe. Domin ƙa'idar shi ne, idan Allah ya haramta cin abu ko shansa ko sanya shi a matsayin tufafi, to sai da shi ma haramun ne.
An gane ko? Idan Allah ya haramta cin abu ko tufa ko sanya shi a matsayin tufafi, an gane ko? Ko shansa, to sai da shi ma haramun ne. Manzo Allah ya ce inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Allah in ya haramta cin abu, to ya haramta cin kuɗinsa. An tambayi Annabi game da mushe, ya ce mushe haramun ne. Sai sahabbai suka ce to idan kuma mun feɗa mushen, sai muka cire kitsan, sai muka tara muka yi drum drum, sai muke siyar da kitsan, saboda kitsan za a iya yin wani amfani da shi. Yana daga cikin abin da ake yi da kitsan mushe a da, jiragen ruwa kwale-kwale na katako, ana zuwa a shafa bayansu da shi. Idan an shafa bayansu da shi, to ba sa tsotsar ruwa. Sannan ana yin fitila a ci balbal lokacin da ba kananzir ba kaza kaza. Ai kitse shine man fitila, shi ake narkawa a yi fitilar a ci balbal. To shine sai sahabbai suka ce da Annabi, ara'aita shuhumaha, to ba mu labari game da kitsan mushe, fa innaha tutla biha suhun, ana mulke bayan kwale-kwale da su, wa yastasbihu biha nasu, kuma mutane suna fitila da shi. To sannan kuma ana shafawa fata sai ta daɗe da ƙwari, bata lalace ba. In an je mu fata sai a zo kitse a shashafa mata, to sai ta daɗe. To shine sai manzo Allah yake qatalallahu alyahud. Kan ya ba da fatawar ma sai da ya tsinuwa ga masu, ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, lamma harrama alaihimul maitata, da Allah ya haramta musu cin mushe, akhadhuha, sai suka rinka ɗaukan mushen, fa azabuha, sai suka rinka narkar da kitsan suna tarawa suna drum drum, fa ba'uha, sai suka rinka siyarwa, wa akalu samanaha, sai suka rinka cin kitsan, kuɗin kitsan. Kaga su ba su ci mushe directly ba, amma sun ci me? Indirectly. To sai manzo Allah ya ba da basic ka'ida, sai ya ce inna Allah idza harrama shay'an harrama samanahu. Allah in ya haramta abu, to ya haramta cin kuɗin sa. Yanzu ina waɗanda suke ɗaukan mushe su feɗe su kai Sabon Gari arna su ci, da kai da wanda ya ci mushe duk ɗaya. Ina masu tara jakuna ko karnuka a kai kudu garin Kwalawa ake cewa ko me su je su ci, da kai da wanda ya ci wannan duk ɗaya. Domin wannan ita ce ka'ida. Da haka gashin attachment sana'arsa haramun ce, saboda amfani da shi me haram ne, sana'arsa haramun ce, da shi da ire-irensa. Duk wani abu, wannan ita ce ka'ida da Allah ya haramta, sawa'an na ci ne, na sha ne, na tufafi ne, to ya haramta cin kuɗinsa. Ya haramta me? Cin kuɗinsa. Ma'ana ba za ka riƙe shi kuma ka zama ka mai da shi sana'a ba. To amma kana iya ba da shi ga wanda me shi yana ci. Yanzu akwai bambanci tsakanin ka ɗau mushe ka je ka siyar da kuma an wani mushe ya mutu kuma ka kira wani arne ka ce ga wani mushe zo ka ɗauka. Da bambanci. Nan ba kuɗi ba siyarwa kai ba. Nan shi kai daidai ai in bai zo ya ɗauka ba, ina zaka kai? Bola. To idan abu ka kai shi bola, wani in ya zo ya ɗauka, kana da laifi? Baka da laifi. Amma ka ɗauka ka je ka siyar ka ci kuɗin, to wannan taimakawa aikin ne ya gudana. Domin yau da duk wata mace da za ta yi attachment za ta nemi gashin attachment ta rasa, za ta yi? Duk wani wanda zai sha giya, in zai nemi giyar ta siyarwa ya rasa, zai sha? Ashe kenan asali masu siyarwa su suke me? Su suke taimakawa a yi abin. Su suke taimakawa a yi abin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an kawo masa kyautar riga ta alhariri, wanda alhariri haramun ne ga maza su sa, shine silk. Haramun ne maza su sa. Sai manzon Allah ya ce wannan tufafin asali kai ba kyauta aka kawo masa ba, Sayyidina Umar ne ya ga rigar a kasuwa wajen masu sai da kaya ta kayatar da shi, sai ya ɗauko ya kawo Annabi ya ce ya ma'aikin Allah, ka sai wannan rigar, na ga kyanta ba da wanda ya dace sai da kai, dan ka rinka tarbar baki da shi kuma ka rinka sawa ranar Juma'a. Sai manzo Allah ya ce wannan rigar rigar waɗanda ba su da rabo ce a lahira, ma'ana musulmi baya sa irin ta, arna ke sawa. Shikenan sai Umar ya je maiwa da mai rigar. Ana nan sai wani shi bai sani ba sai ya siyo sai ya kawo Annabi kyauta. Sai manzo Allah ya karɓa, sai ya ce ina Umar? Aka ce baya nan yana gida. Sai ya ce ku ɗauka ku kai masa. Ana kai wa Sayyidina Umar, hankalinsa a tashe ya dawo.
Saboda shi ya tuna ya taɓa kawo annabi ya siya, ga amsar da annabi ya bayar. To sai ya ce, yanzu ya ma'aikin Allah, kana nufin ni ban da rabo ne a lahira? Sai ce, a'a, ba haka nake nufi ba, ina nufin ka ɗauka ka kyautar. Ka ɗauka ka kyautar. Saboda a dangin Sayyidina Umar akwai waɗanda ba musulmi ba ne, suna Makka, arna ne. Yace na baka ne ko dai ka ba matanka, tunda ita mace za ta iya sawa. Yanzu kamar kai ne wani ya baka kyautar gwal, zoben gwal, zaka sa? Amma zaka iya siyarwa, zaka iya cin kuɗin, tunda shi ba haramun ba ne ga kowa da kowa. Za kuma ka iya bawa matarka ta sa. Domin akwai abin da yake haramun ga wasu, halal ga wasu. Ba irin wannan muke magana ba a nan, kada wani ya cakuɗa tunaninsa. Abin da yake haramun ga kowa da kowa, in halal ne ga wani daga cikin musulmi, kamar a ce mata za su iya sawa, to wannan namiji zai iya sayawa matarsa. Kaga wannan halal ne ai kasuwancinsa, tunda a cikin musulmi akwai wanda aka halatta musu yi amfani da shi. To Sayyidina Umar a ƙarshe sai ya ɗauki rigar sai ya ba wani daga cikin ƴan uwansa wanda shi ba musulmi ba ne, ya bashi, ya ce ka sa, saboda ku kuna sawa. To wannan shine kamar misalin idan wani karan a wani ragonka ya mutu yayi mushi, zaka iya kirawo wani arne ko wani baba guje ka ce zo ya ɗauka, amma ba ka siyan masa ba. In ka siyar ka ci, to ka ci kuɗin mushe. Da wanda ya ci kuɗin mushe da wanda ya ci mushe duk ɗaya. Amma wanda ya ce ɗauki mushen nan ka je ka ci a matsayin arne, to daidai yake da wanda ya jefar a shara. Wannan ba su da bambanci. Jefarwa a shara ko babu laifi, dan ko baka bashi ba ma, in ka jefar a shara zai yi me? Zai ɗauka, kuma baka yi laifi ba. Da haka dai irin wannan sai mu kiyaye. Duk abin da muka san shari'a ta haramta amfani da shi, to haramun ne siye da siyarwarsa. Da haka baya halatta hatta man kwailin wanda mata suke kwaile jikinsu da shi ko, wannan sana'a ce mai haɗari. Daidai take da sana'ar mai masu sai da tramol, menene wannan dangin lin lin mol mol ɗin nan, daidai yake da shi. Ka'idar shine idan an ce magani ne, to likita ya ba da takarda, sai a zo a siye shi a matsayin magani. Amma ka buɗe kana sai da shi a matsayin man gyara jiki ko man canja kamannin jiki, baka ta koma fara, ɗaya kake da kai kai bleaching ɗin. Wanda kuma bleaching mun sani yana daga cikin kaba'iruz zunub, yana daga cikin abin da shedan yayi alƙawarin sai ya sa mutane sun yi. In yad'una min dunihi illa inasan wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amrannahum fala yubattikunna adhana al-an'ami wa la amrannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Taghyiru khalqi Allah, sai sun nasa su sun rinka canja halitta Allah. Haka shedan ya cika baki ya gaya wa Allah, tunda ka tsine mun, to ni kuma ba zan bar su su zauna lafiya ba, sai na rinka sa su sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Daga ciki ce sai na sa su suna canja halittar da kai musu. Mutum yana baki ya ce sai ya koma fari, bayi da wushirya ya ce sai an je an masa wushirya, bayi da bulle ya ce sai an masa bulle dan yayi kyau, irin yadda matan da suke yi kalangu ko tsuguna ka ci doya, duk irin wannan. Ko a ƙara gashin kai, ba ta da gashi kwakwido ce ta ce sai ta yi gashi. Baki san cewa a cikin maza akwai wanda baya son masu gashin ba? Kin ɗauka duk namiji ne yake son mai gashi? Wani ba sai sa matarsa ta farfabo ba, shi na ruwansa da gashi. Abinda da yawan mata ba su gane ba ne ba kenan. Su sun ɗauka duk namiji kaza yake so. A'a, lalle akwai mazan da suke neman fararen mata, ko ba haka ba? Amma akwai wanda wallahi in zaka bashi faran mace da miliyan 1 baya so, baka yake so. Da haka ya kamata kuma duk kalar da Allah ya ajiye ki zai turo miki mai sha'awar irin wannan kalar. Amma da zarar kin yi kuskure kin raba kafa, ke ba fara ba, ke ba baka ba, to kin raba wa maza hankali. An ce da ɗan sakwata shafura a tafi gona, ya ce an raba min hankali, wanne za a yi, wanne za a fasa? Da haka in ya zo shi baka ya zo nema, sai ga kina yau ki fito baka baka, gobe kuma ya ga kin zama fara, to wacce ce daga ciki? Da haka hattara, mu tsaya inda Allah ya tsayar da mu, haka yake so ya gan mu. Kuma in ka tsaya a halittarka baka sani ba, ka fi kyau, ka fi kima, ka fi daraja. Ka fi kyau, ka fi kima, ka fi daraja. Amma ya jefa kai ne a cikin garari bayan saɓan Allah da abin yake kunshe da shi. Allah madaukin sarki ya kiyaye.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.